Kamar dai yadda kuka ji, yau Juma'a ce, vendredi 30 daidai ga wata na 8, août miladiya 2024. Kafin mu shiga a cikin amsar tambayoyi, 'yan uwa musulmi, ko da wani lokaci muke gabatar da addu'a ga ƙasanmu ta Nijar, ga shugabanninmu, musamman ma ana yi bayyane, ana yi ɓoye. Misali, bayyane shine duk lokacin da muka zo rediyo za mu yi addu'a ga ƙasanmu, kuma za mu ce ma al'umman Nijar, musamman ma mutanen garin Tawa da kewaye, da ma waɗanda wannan sauti yake zo musu, a ci gaba da yin addu'o'i na alkhairi ga ƙasar Nijar, a ci gaba da yin addu'o'i na alkhairi ga shugabannin Nijar. Allah ya tsare su, Allah ya ƙarfafar da su, Allah ya taimake su akan wannan guri na alkhairi da suka sanya a cikin zuciyoyinsu, suka jajirce, suka yi tsaye-tsayin daka, ko rai ko mutuwa, sai sun ceci ƙasar Nijar. Allah Maɗaukakin Sarki ya kama musu, an fara ceto wa ƙasar Nijar. Talakawa suna ta godiya. Yanzu haka ma kakin in shigo rediyo Tambara, wani bawa Allah ya ce mini, "Malam, alhamdulillah." Ya ce OPVN ga ta can, abinci kala-kala an kawo, motoci gashi nan ana ta ajewa. Ni ce mishi, "Kai dai Alhaji, ta yi kwantar sa hankalinka, wannan so man taɓina insha Allah." Wallahi wa'annan mutane da ke tahe suna zagin wannan jagoranci, wa'annan karnan farauta 'yan siyasa, sai sun kai in sun biya bisa gare ku, soke kaina za su yi, ba su iya ɗaga kai balle su haɗa ido huɗu da ku. Iri yadda Nijar za ta canzawa da izinin Allah, iri yadda za a samun kwanciyar hankali da abinci mai albarka da wadata arziki a ƙasar Nijar. Sai sun kai in sun biyo gaba gare ku za su soke kai su wuce su dudu, kar ku gansu, saboda irin zaluncin da suka yi ma al'umma a baya. Wai sai shi na ce mini, wai ashe ita Nijar tana da arziki kamar haka. To nace ai arzikin ma so man taɓe na. Saboda haka Allah ya taimaki wayannan jagorori.
Amin.
Allah ya karfafar da su. Wallahi ta kowane hayya saƙonni ne kawai muke samu, malam, game da wannan tahiya. Musamman ma akwai mutanen da da zagin mu suka yi, suna hudin lalakun magunguna akan mu in muka ce CNSP. Wallahi da yawa yanzu sun dawo, sun fahimci cewa wai ashe kishin ƙasa na. So na aka yi ƙasa ta ci gaba, so na aka yi talaka ya samu sauƙi a cikin rayuwa. Wannan shine manufanmu. Ba mu zagin kowa, ba mu ɓacin kowa, ba mu yi ma kowa ƙazafi. In akwai bidiyo ƙwaya ɗaya wanda ni taɓa zagin ka, ka ɗauko shi ka gwada ni. In akwai bidiyo ƙwaya ɗaya da ni taɓa yi maka ƙazafi, ka ɗauko ka gwadi. Abinda an matsalar mu da wa'yanga mutane, mun ce wa'yanga bayan Allah sun taho na da kishin ƙasa. Bakin matsalar mu da su kenan. Bakin matsalar mu da su kenan. Kakkace muna da wata matsala ta rikici wani abu tsakanin mu. Oh. Matsalar mu da su, mun ce wa'yanga bayan Allah mutanen arziki. Shi kenan an matsalar mu. Da ba mu hito mun ka ce ba na ƙware na ba. Kuma alhali su can baya sun yi ta yin mulki yadda suka so son ransu, su buga inda babu gaba. Amma babu wanda ya taɓa hitowa ya tinkare su ya ce musu ba daidai na su kai ba. To yaya kaka so wani ya zaka shi ko a ce mai ba daidai na shi kai ba? Kuma alhali wani da ya zaka kuma akan daidai shike. Kai na ga ganin ba daidai na saboda an raba ka da ɗan abincin da kaka ci kai kaɗai. Gidanku ku nawa kuke? Garinku ku nawa kuke? Yana wadata ni ɗaya ina amfani da arzikin ƙasar Nijar sai in ci shi kenan a ci gaba da yi. Ayi adalci in ci abu yayi. Kaga ba kai ma kanka adalci ba. Sadaka wa'annan jagorori Allah ya zumbuga musu albarka.
Amin.
Wa'annan jagorori Allah ya tsare mana su.
Amin.
Wa'annan jagorori Allah ya kiyaye mana su. Wallahi yabon gwani na ya zama dole.
Na'am.
Yabon gwani ya zama dole. Kuma wallahi har abada ba za mu taɓa raida muna raye, muddin jini na gudu a cikin gangar jiki, a zaka a ɓata wa'yanga mutane gaba gare mu ba mu kare ba. Wallahi ba ciwa. Saboda mun san da muna da yaƙinin akan gaskiya suke. Kuma muna da yaƙinin ceton ƙasar Nijar na sun ka zo. Ayyuka nawa yau da ba a tsaya a lisa ba? Eh?
Tun daga korar Turawan mulkin mallaka, an kori Faransa, an kori Amerika, an ka amshe permis permis na uranium da suka ɗiba, an ka amshe. Nan kaɗai an ka tsaya an kafa tarihin da babu wani Nijar wanda ya kafa wannan tarihi.
Na'am.
Nan kaɗai an ka tsaya, malam. Ashe ba za ku gode ma Allah akan wannan ni'ima ba?
Ya kamata.
An ka zaka an ka ce essence ya yi tsada, sun ka ce sun ɗebe muku dala 8. Kuma ba an tsaya nan na ba, ko da wani lokaci ana lura da yadda arzikin ƙasa ke tahiya kuma da abin da za a ragewa. Nan ma an kafa tarihin da babu wani wanda ya kafa shi. Tanja dai shine sanadiyar ginowa wannan essence, Allah ya mai albarka, ya kai rahama a cikin kabarinsa.
Amin.
Kuma ni da yaƙinin Tanja inda shi na addare a wannan lokaci, essence nan shi ma zai ci gaba da rage ma talakawa. Amma su waɗanga da sun ka zaka sun ka haye kujerar naƙi, essence ma ƙara mai kuɗi su.
Na'am.
An ka zaka an ka ce an ɗebe muku dala 8, ba ku gode ma Allah ba ashe? Noman gandari gashi nan inda hukuma ta zaka ta zubbuga kayayyaki na aiki. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya ce in noma ya wuce na damina ku kamma noman gandari. A kamma noman rani, abinci ya yalwaci a tura utkin nan ma da maimaita wannan magana. Aka kawo kayan aiki ko ina. Nan da wani lokaci Tawa za ta samu nata kaso ita ma insha Allah. Masu noma su je su yi ta noman rani. Ashe ba ku gode ba har yanzu? An ka zaka an ka ce an ɗebe muku kuɗin likita. Ga jadawali an hiddo, in baka sani ba malam, in kana so yanzu in ni sauka ka tuntuɓe ni ta WhatsApp in tura maka. Daga ministar ta lafiya har an hiddo jadawali na kuɗaɗayen da kowane ɗan Nijar birni da ƙauye za a biya. In ka zo an ka tambaye ka sama ga haka, kana da damar da za ka shigar da ƙara. Dan ga abin da hukuma ta tsaida.
Na'am.
Kashi 50 daga cikin 100 an ka ɗebe, Malam Zakariya. An ka zaka mace tun daga ɗaukar cikinta sai ta aihu, in matarka za ta yi likita kakka ba ta ko dala na kuɗin awo, babu, an ɗeke sai ta aihu har shekara 5. Ɗan ɗa in dai ba ordonnance kin maganin da babu shi na asibiti ba, a tai wani wuri a sawo, gwamnati ta ɗauki. An ka zaka an ka ce dialysis shi na wahal da bayan Allah, suna mutuwa da ciwon ƙoda, ba su iya wankin ƙoda, duk sati jika 150 aka zubawa. Gwamnati ta ce shi kyauta na za ta zai ma 'yan ƙasar Nijar. Saboda girman Allah, in dai ba kai ko ɗan ɗan Ibn Ubay kake da ya kamata ka gode ma Allah. Ko dai ɗan ɗan Abdullahi Ibn Ubay kake da iyakan munafuncin duniya dai ko, to wallahi ya kamata ka gode. Haka kuma tunanin ba a kafa tarihi ba.
Na'am.
To ka taho ka karanta mana da kafa irin wanga tarihi. Karanto shi mu ji shi.
Waɗanda ba waɗanda.
Wanda ba wa'yan ba, ka waɗi mu ji. Saboda haka Allah ya tsare mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani.
Amin.
Allah ya tsare mana ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Jagororin nan na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP gaba ɗaya Allah ya tsare su.
Amin.
Allah ya tsare mana Premier Ministre kin mu Muhammad Ali Lamine Zeine.
Amin.
Allah ya tsare Tumba, Allah ya tsare Modi, Allah ya tsare su Colonel Ibiro da su sarwansu duka gaba ɗaya, waɗanda nika ambato da waɗanda ma ba ambato ba. Duka muna musu fata na alkhairi, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taya su a cikin wannan jagoranci wanda 'yan ƙasa sun fara gani a ƙasa.
Amin.
'Yan ƙasa sun fara gani a ƙasa.
Na'am.
Gashi nan ana gani mana. To wannan shine jagoranci. Shine kalar jagorancin da talaka ka so. Shi yasa Tanja Mamadu, Allah shi mai rahama, yake cewa duk wanda yake so ya jagoranci Nijar, a ce yayi daidai, ya ce sai ya jagorance ta yanda tsarin mutanen Nijar shi.
Allah.
Tsarin mutanen Nijar bai wuce ka ba su magani, ka sauƙaƙa musu abinci, kai kaza, kai kaza. Dan ka zo ka yi wani échangeur kinka, wani sai shekara 30 duniya har shi mutu Nijar bai taɓa zuwa ya hau shi ba.
Na'am.
Kuma ɗan Nijar na yana da haƙƙi cikin wannan dukiya. Ga wani can kwance likita bai da kuɗin da za a yi mai magani. To mina na unhwanin shi? Mu ba mu ce ka a yi tituna da sauransu ba, amma akwai abin da adda muhimmanci ga talaka. Wanda ni da annan cikin garin Tawa in yi unhwani da shi, wanda a ƙauyen Tawa shi unhwani da shi.
Shi an na farko.
Shi ne an na farko.
Kakin wani abu.
Kakin wani abu, abin da talakan Nijar kowa zai unhwana domin duka tarayyar Nijar na muke.
Na'am.
Kuma kowane na da haƙƙi cikin arzikin ga na Nijar. Kuma wallahi Allah sai ya tambaya ga waɗannan da ya ba jagoranci. To Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka ɗaukaka ƙasar Nijar. Ya Allah, dukkan arzikinka da rahamarka da tausayinka da jinƙanka da kake lulluɓewa dukkan ƙasashen da ka yarda da su, Allah. Allah ka lulluɓe ƙasar Nijar da waɗannan.
Amin.
Ya Allah, dukkan hushinka da uƙubarka da azabarka da talaucinka da bala'inka da musibanka Da kake kaucewa daga dukkan ƙasar da kake ɗora ga dukkan ƙasar da ka yi hushi da ita. To ya Allah, ka tsame ƙasar Nijar daga cikin waɗannan ƙasashe.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Amin.